To da muna yara dai akan yi wa zaki take da cewa sarkin dawa, babu ya kai. Duk cikin wasu halittu da Allah ya halitta a namun daji, babu wanda ya kai zaki kwarjini. Don haka ne ma yasa ake misali ko kuma ake buga misali da kwatance da idan mutum jarumi ne da cewa zaki ne shi. To yanzu binciken masana kimiyya sun gano cewa cikin muhalli yanzu ba zaki ne yake sarki ba, an samu wata halitta wadda ita ce sarki, wadda aka kimiyya, wannan bincike na kimiyya ya gano cewa namomin dawa za su iya jin tsoron wannan, ko kuma sun fi jin tsoron wannan halitta fiye da ma zakin da da suke jin tsoro. Domin kuwa an yi gwaje-gwaje akan wato giraffe, wato raƙumin dawa, da zaki kansa, da damusa, da sauran namomin dawa, cewa idan suka ga wannan halittar suna iya gudu fiye da idan suka ga ma zaki. Kun san wannan halittar wace ce? Bil'adama ne. Wato yanzu namun dawa sun fi jin tsoron bil'adama fiye da namun dawa 'yan uwansu, domin kuwa amfani da bil'adama da yake yi da bindigogi wajen kashe su, sannan kuma da lalata musu muhalli wajen kawo abubuwa na zamani na gine-gine da na kamfanoni, suna daɗa korarsu, suna daɗa lalata musu habitat ɗinsu, wato muhallinsu da suke rayuwa a ciki. Don haka yanzu ɗan adam shine ya zamanto super predator kamar yadda suke cewa, wato namun dawa ma tsoronsa suke ji. Maɗa bidiyo na gaba don ganin da me muka zo.